Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Aliyu Asadullahi na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dausayi TV, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ƙarfe 12 ya iso garin Abuja, don haka yana isa abin da ya fara shine kiran Modibbo ya zo ya ɗauke shi. Bai samu zuwa ba, ya turo direban gidan Ola. Suka ɗauki hanya suna tattaunawa har sun yi nisa Ola ya ce mishi, "Yallaɓai, zan iya yin fitsari?" "Ok, za ka iya." Ya ci gaba da tura wasu bayanai ta wayar shi zuwa laptop ɗin shi. Ola na fita ya juya motar baya, sai ji kake ƙuuu, wata mota da mugun gudu ta daki motar Aliyu da yake ciki. Har sai da ta hantsila, da gudu Ola ya faɗa daji. Haka motar Aliyu ta ci gaba da wuntsulawa a tsakiyar titi kafin ya samu guri ya tsaya cak, sannan ta kama hayaƙi kamar za ta ƙone. Wasu ƙartin maza ne suka tako har gurin suna waya. "Oga, mun rufe shafin Aliyu, sai dai wani kuma ba shi ba." Suka faɗa tare da haska torchlight ɗin hannunsu. Yana jirkice cikin jini jini yana zuba ta hancin shi. Ɗaukar hoton shi suka yi tare da bazama abinsu. Suna tafiya ya lalubi shi a hankali ya leƙa motar su tare da ɗaukar lambar su. A hankali ya kira Mufida ya gaya mata halin da yake ciki. Kafin ya fito a motar a hankali, domin yana jin kamar bayan shi ba a jikin shi yake ba. Jan ƙafar shi ya fara da ƙyar har ya gama fita ya hau kan titi. Kiran wayar shi Mufida ta yi. "Gani nan a bayan wata bishiya. Wayyo Allah na," in ji Bahayya lokacin da ta ga ya fito yana nufar su. Da gudu ta fito ta rungume shi kamar za su faɗi ƙasa, haka ta riƙo shi suka shigar da shi motar. "Ina za mu kai ka?" Gaya musu inda gidan shi yake, sannan ya kuma cewa ta nemo likitan da wanda ba za a san yana raye ba, kuma ta kwantar da hankalin iyayensu. Ko minti 30 mai kyau ba su ɗauka ba suka isa gidan, tare da neman kiran wani abokinta likita. Bayan kusan awa ɗaya da ita da wasu likitoci uku suka rufa a kan shi, har aka yi nasarar cire mishi gilas wanda ya caki bayan shi, kuma aka yi mishi ɗauri. Bayan sun gama suka tafi, suna zaune a jikin shi har gari ya waye. Da ke Buhayya ta san gidan, ita ta duba kayan abinci ta samu akwai, da yake baya rabuwa da kayan abinci a gidan. Haka ta shiga nema musu abin da za su ci. Bayan sun yi sallah asuba, Mufida ta tafi gida cikin nutsuwa ta yi wa iyayensu bayani. Sannan suka karya kafin su zo ganin halin da yake ciki. Suna komawa aka baza sanarwar ya yi hatsari amma ba a gan shi ba. Yin hakan ya taɓa zuciyar mutanen da suka aikata laifin domin sun san ya mutu. Kuma an bi sawun inda jinin shi ya ɗiga amma ba a ga inda aka ɗauke shi ba. Wannan abin ya saka zargi a kan Ola da kuma wasu daga cikin mutanen masarautar. Nan zargi ya fara faɗawa kan mutane kala-kala. Aka shiga bincike kamar za a raba ƙasar biyu, saboda an kashe Aliyu mai kamfanin AAS Bro. Haka aka yi ta neman Aliyu Asadullah, kuma kullum ƙara tsananta bincike ake. Amma abin mamaki kamar goge komai suke, sabida ba a samu wani abun da zai nuna inda yake ba. Natasha da Mabaruka hankalinsu ya tashi tare da shiga ruɗani, haka suka yi ta kuka, don ma an gaya musu bai mutu ba. Shi ne hankalinsu ya ɗan kwanta, amma ba a san inda yake ba. Ana kan bincike, amma fa suna cikin tashin hankali mara iyaka domin ɓatan mijinsu ya sa su cikin tashin hankali. Bayan wasu satuttuka, muna zaune ne ta ina amsar magani ina bashi, cikin fushi da ɓacin rai yake karɓa. Kawai dan ya neme ni na nuna ina jin tsoron shi ne yake fushi. "Ki tafi gida, bana son zaman ki a nan, ki je ki ci gaba da jiƙa kayanki kina sha." "Yallaɓai." "Kar ki yadda ki ce min tak, don haka ki saka kai ki bar gidan nan kafin ranki ya ɓaci." Cikin rawar murya na ce mishi, "Sa." "Ki fita na ce miki ko?" Zame hijabi na na fara yi tare da jin ƙwalla tana zuban mani. Jikina sai karkarwa yake yi. "Ni za ki raina wa hankali ki wani cire hijabi kina kallo na? Dama kawai iya hijabin na ce ina buƙatar ki cire?" A hankali na kalle shi kafin na miƙe. Na miƙe kuma ya kalle ni ya daka min tsawa. "Ina kuma za ki je?"
Na shiga uku, na ce a raina, yau na gamu da masifa. Ke, tashi ki tafi ɗakin ki, ki je ki kwanta, kin ji? Bana buƙatar ganin ki. Ya faɗa min cikin fushi da ɓacin rai. Na rasa gane mishi, gabaki ɗaya ya sauya min, ba halin da mishi laifi zai kama faɗa. Wai dan na gan shi a zaune baya takawa da ƙafafuwansa shi yasa nake mai haka. Idan na kuskure akan abinci ya ce min dan na ga an hana shi yin abu ne ko? Yanzu jiya ina jin shi yana gaya ma Fida shi yana son zuwa wajen iyalan shi. Ya kenan? Shi ne ta ce mishi sati 2 kenan da faruwa hatsarin. Dan Allah ya ƙara haƙuri kamar nan da sati 3. Amma ya shiga yi mata faɗa. Wallahi ba za ku iya hana ni ba. Haka kawai ni ina ji a jikina lafiya ta kalau, zan iya yin komai. In dai kin ga na haƙura, sai dai idan Bahiyya ba ta cikin gidan nan. Matuƙar tana cikin gidan nan, to wallahi matata ce, babu wanda ya isa ya hana ni. Ya faɗa yana bala'i kamar me. Shi ne ya saka ni a gaba, abu kaɗan sai ya hauro min da masifa da faɗa. Ni kuma ban iya faɗa fa. Ganin na daina kukan ne ya sa shi matsowa, sai lokacin na fara jin rawar jiki. Za ki fara ne? Ya tambaye ni. Girgiza mishi kai na yi ina ɓoye kukana. Tun ɗazu nake son ne mishi magana, amma masifar shi ta hana ni yin magana. Can na ce, yallaɓai, ba fa na yin sallah, so nake ma yanzu in je in wanka. Wato dan ba kiya son na taɓa ki shine za ki kawo min wani zancen daban ko? Tashi ki fitar min daga ɗaki. Je ki, bana buƙatar ganin ki, idan kin ga dama kar ki taɓa bani haƙƙina har ƙarshen rayuwata, kin ji? A hankali na miƙe tare da ɗaukar hijabi na. Na bar mishi ɗakin nashi. Ka ji da masifar ka tunda haka kake. Na faɗa a hankali bayan na bar ɗakin. Ina shiga ɗaki na na je na wanka, na fito na gyara jikina. Ɗakin shi na koma na gyara mishi. Ina jin ƙarar ruwa na fahimci a ban ɗaki yake. Kicin na nufa bayan na gama abincin rana na kai mishi ɗakin shi. Ina fitowa muka haɗu da Mufida. Barka da zuwa. Barka dai, ya jikin nashi? Alhamdulillah, na ce ina kallon bayanta, abokin shi Bashir na gani. Ban ji daɗi ba, amma na mishi barka da zuwa sannan na koma ɗakin shi. Ka yi baƙo tare da Anti Mufida suka zo. Ok, ba ni keken nan na zauna a kai. Na isa gurin keken na bashi ya zauna domin baya jure tafiya a ƙafa. Domin baya iya jure tafiya a ƙafa, yana zama ya taɓa wani abu a jikin keken. Ya fara tafiya, ni kuma ina bin shi a baya har falon. Ikon Allah, dama kana raye ga zahiri kuwa, ya faɗa yana murmushin jin daɗi. Gaskiya akwai ban mamaki, domin yadda na ga motar nan ban zata za ka rayu ba. Amma al'amarin ikon Allah ya fi gaban kwatance, in ji Bashir. Wallahi ga ni nan dai, tunda dai an kawo mun Buhayya ai shi kenan. Tunda dai an kawo maka Buhayya ai shi kenan. Ka tare a wannan gidan, Allah ya rufa asiri, watan kai baka da matsala. To alhamdulillahi za mu ce, tunda dai masu kawo maka farmakin ba su sami yanda suke so ba. Abincin da na jera a dining shi na kawo falo. Sai lokacin Mufida ta miƙa mashi magani tana faɗin, wannan yana taimakawa sosai, ka duba da kyau, sannan matsalar kama na yi ma me zai hana ki yi magana da shi a keɓance, tunda kin ga nan kamar kowa zai iya fahimtar abin da kike cewa, na faɗa ina kallon ta. Yes, haka ne amaryarmu, kin yi gaskiya ai haka ne. Ina ruwanki da zaman mu, ko kina cikin family issues ɗinmu ne? Ban ce ke bare ba ce, amma ai wannan bro ɗina ne. Shi za ki kira da bare? Kin san daraja ahali da dangi kuwa? Kar na kuma ji ko na gani kin shiga cikin harkokin family ɗina. Ki tsaya iya matsayinki na bare matar Aliyu. Bayan haka bana so na kuma jinki a cikin wannan lamarin. Da gudu na bar falon tare da shiga ɗaki na banke ƙofar ina kuka a fujajen. Domin kuwa ya gaya min gaskiya kuma ya gaya min abin da ya taɓa kimata. Don haka na ƙulle kaina. Amma gaskiya baka kyauta ba, Allah ka daina mu'amalantar ta ta wannan hanyar. Babu daɗi, kai da kake da dangi mai suka tsinana maka, sai neman halaka ka suke ta hanyar amfani da mulkin banza mulkin wofi. Gaskiya ta faɗa, halin da muke ciki meye dangin suka yi maka, sai ma neman hanyar kashe ka da suke yi. Gaskiya sai na gaya Moda ta san halin da matarka take ciki, tunda ka zama kai dai sai addu'a. Masu laifi daban, ita kake saukewa masifar da kake ji. Na san dalilin da ya sa na yi haka, kar ki min rashin kunya Mufida, tafi ki bani waje. Wani irin rashin kunya? Ba rashin kunya ba ce, gaskiya na faɗa maka.
Ita yarinyar da take zaune da kai ka san yadda take ji ne? Mutum ya zauna sai masifa, sai na bata maganin bacci ta wurga maka cikin ruwan shanka zaka gane baka da kirki. Hararta yana faɗin, kana ganin rashin mutuncin da take min ko Bashir? Cikin ina ya ce mishi ka yi haƙuri, ya faɗa mishi a sanyaye. Nan suka shiga tattauna duk wasu bayanai da ya dace, sannan Bashir ya miƙe tare da kallon shi. Ka kula da kanka, insha Allahu, ya faɗa bayan sun sake yin musabaha. Tunda Mafida ta yi sallama yake raba ido ko zai ganta, amma bai ganta ba. Wasa-wasa har aka yi magariba bata fito ba. Tunda na shiga nake kuka ban kuma fita ba, don haka ina zaune har magariba. Ko da na fito baya falon, na shiga kicin. Ina cikin haɗa abincin dare na ji shi ya rungume ni. Hawaye ne ya zubo min daga cikin idanuwa na zuwa kan hannunsa. Ki yi haƙuri mana. Janye jikina ina kallon shi kafin na ce mishi, yallaɓai ba ka yi min komai ba, ni ce zan baka haƙuri saboda na yi maka katsalanda. Kuma hadisi ne guda, kar ka shiga abin da babu ruwanka. Ka yi haƙuri, ba zan koma ba. Yana daga cikin abin da yake ƙara mishi ƙaunarta. Ɓata rai ya yi sannan ya ce mata, ba na son ya yi da gulma. Kin samu ma na zo zan baki haƙuri, amma sai ki ce mini wani babu abin da na miki. To in gaskiya ne idan kin haƙura to ki rungume ni, ya buɗe min hannayensa. Tsayawa ne ina kallon shi ya ce taho mana. Tahowa ne na faɗa jikinsa, aiko sai na sake fashewa da kuka. Buga bayana yake a hankali alamun rarrashi. Yana ya isa haka, ba na son haka, ba na son kukan banzan nan, ya faɗa min yana kallo na. Dariya ne na tusa kaina cikin ƙirjinsa, ban san lokacin da na manta ma ina cikin fushi ba. Cewa na yi baby, cak ya tsaya tare da ɗago kaina, me? Ƙara rufe fuskata ne ina mai fashewa da dariya. Na ce mishi yallaɓai Aliyu, ai dama bebin mama ne ko? Na faɗa ina ture shi gefe tare da duba girki na. Riƙo hannuna yayi muka fito falo. Na ce mishi zauna a nan tunda dai ka samu lafiya har tahowa kake yi kana jan magana. Kallo na yana murmushi, yana murmushi. A da lokacin da ya nemi aure na bai taɓa zaton zai samu farin ciki a rayuwar shi ba, sai gashi yau Buhayya tana sa shi farin ciki. Ko ta yi fushi cikin ƙanƙanin lokaci take saukowa ba tare da ta nuna mishi wani babban tashin hankali ba. Abin da yake burge shi da ita kenan. Ganin zai ɓata min lokaci zai sa girki na ya ƙone, na daina kula shi na maida hankali na kan girki na. Bayan na gama na jera mishi, yana zaune a kan sallaya. Ina gani lazimi yake. Da na gama na koma ɗaki na wanka tare da saka riga amlas iya gwiwata saboda yanayin zafi. Fitowa ne falo ina ƙamshi, zama ne ina kallon shi yana karatun Alƙur'ani. Limshe idanuwa na yi tare da bin shi muna yi tare. Yana tsayawa ni kuma na ci gaba da yi. Yana ta kallo na yana murmushi tare da cewa to masha Allahu, ke ma sai ki tsaya da karatun saboda abinci ko mu ci abinci. Zo ki zuba min, yunwa nake ji. Ok yallaɓai, na faɗa ina ƙunshe bakina. Dariya ya sannan ya ce min idan na kama ki za ki gaya min dalilin wannan dariyar taki da kike min. To yallaɓai, me kuma na yi? Dariya fa kawai ne, meye laifina? No, ba ki da laifi, idan na kama ki za ki sani, tunda wannan yallaɓan ma ba za a daina faɗa min shi ba. Ɗazu kin ce min baby ina murna, yanzu kuma kin ci gaba da wani yallaɓai. Abinci nake zuba mishi yana kallon fararen hannuwana da nake zuba mishi. Cewa ya baki saka lalle irin na Mufida ba, yanda suke farare ɗin nan zai ƙara miki kyau da inganci. Miƙewa ne na zuba mishi ruwa ina gyara gurin. Kamar yanda ya wani ɓaci nan kwatas yake. Zama muka yi muka ci abincin yana ta tsokana ta, ni ma ina biye mishi da shirme sai dariya muke yi. Sai da muka gama sannan muka koma muka zauna, kan shi yana kan cinyata ina wasa da gashinsa. Cewa yayi queen, na ce na'am yallaɓai, na gode, ni ma haka. Riƙe hannuna yayi sosai ya ce ai ni ya dace ne miki godiya yanda kike kulawa da ni. Kifa kaina ne akan fuskar shi ina dariya. Yanda yake murmushi zaka ɗauka wani abun arziki nake yi mishi a hira. Nan kwa shirme ne kawai da dan ba wani abun arziki nake bashi labari ba. Shi kuwa sai dariya yake yi, kai ka ce wani abun arzikin nake faɗa mishi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.